Allah ka ƙara karewa. Rabo na gode Allah, ba zan butulcewa. Rabo na gode Allah, ba zan ƙi bautawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da safiya. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan muna lafiya. To Allah ya mana jagora. A wannan bidiyon za mu yi sa ne dangane da yadda ake rijista da Coinsavi, da yadda ake KYC level 1, level 2, level 3, da kuma yadda ake connecting ɗinta da misali Remitano wallet, da yadda ake turo USDT daga Remitano zuwa Coinsavi, da kuma yadda ake tura daga Coinsavi zuwa Remitano ba tare da an caje ka komai ba. So na farko, yadda ake rijista da shi, za ka iya shiga ta link ɗin da aka turo maka, ko kuma ka shiga directly ta kan misali Play Store, ka yi searching na Coinsavi, sai ka sauke sa. In ka sauke ya buɗe, kan gani zai baka rijista kamar haka yadda ya bamu rijista a nan gurin ko login, sai ka taɓa rijista ɗin. Misali gashi, in ka taɓa kan rijista zai baka dama sai ka saka email ɗinka. In son samu ne ka saka wanda ka yi rijista da a Remitano ɗinka, ko kuma ka shigo ta Google, duka ko ta ina ɗaya ne. To ni bari na sa ta email ɗin sai na tafi. Yauwa, gashi nan na sa email ɗin nawa, na saka, na tura sending, sun tura mu. Kana sawa sai ka danna continue, za su tura maka code, login code. In kana je kana da zaɓi biyu, ko dai directly ka ɗauko wani code da za su nuna mana da za ka yi kwafi ka zo ka yi pasting ka danna login, ko kuma directly ka tafi. Bara mu shiga kan email ɗin. Za mu je kan email ɗin, gashi nan na shigo. Na zo kan email ɗin nawa. So yauwa, nan gaba ba su ƙara sauran. Yauwa, gashi nan kun ga gashi ya zo. To sai ka shiga haka. Idan ka shiga ya yauwa, to kana zuwa nan gurin sai ka shiga login me in Coinsavi, shikenan ka danna nan gurin zai tafi. In kuma baka ba, za ka yi copy ɗin wannan link ɗin sai ka yi can ka yi pasting, amma mafi sauƙi kawai ka danna nan ɗin. To gashi na danna haka. Yauwa, idan ka danna, yauwa, idan ka danna kawai zai ce maka wanda zai yi sabuwar rijista zai ga ya bashi cewar account kaza kaza kaza, sai ka danna clicking, sai ka yi wannan kai, sai ka danna I agree and accept. In ka danna sai kuma ka tafi, sai ka zai buɗe maka. To ina gani na zai baka ciwon kai, kawai ka shiga ta login with Google ɗin. To gashi nan na buɗe shi yanzu. To kaga abin da za ka yi, sai ka dawo kan nan gurin. Kan idan sabo ne dama kana sawa zai ce maka sai ka yi register, sai ka yi ban sunansa KYC. Sai ka taɓa nan menu ɗin nan inda na saka wannan kibiyar. Idan ka taɓa shi zai baka na farko, gashi nan an saka maka me, gashi an sama link with Remitano ko kaga misali gashi in ka duba an saka maka link Remitano account. Za ka taɓa gurin sai ka je ka linking ɗinsa. In ba kuma baka da account, in baka da account da Remitano, sai ka taɓa nan gurin sai ka shiga, sai ka yi KYC ne, identity verification, sai ka yi KYC ɗinka normal da su. Amma wanda ke da Remitano kawai ya bi ta can gurin, shi kenan kana taɓa za su ce ka yi linking. To yanzu da mun yi linking da Remitano, zan koma baya sai ka ga, sai mu ga yadda za ka yi. To idan ka shigo, subhanallah, yauwa. Yauwa, mu kula nan gurin, gashi nan ne ake yin mining, sai kuma nan gurin shine ake yi transfer direct, sun ce zero fees ne transfer. Sai ka taɓa nan gurin da aka samu mine ɗin nan haka. Idan ka taɓa mine, kana taɓawa za su ce ka sa referral code ɗinka. Ka gani, za su ce ka sa referral code na wanda ya gayyace ka cikin wannan mining ɗin. To yanzu sai ka zo sai ka ɗauko, sai ka yi copy ɗin, sai ka yi okay, sai ka zo sai ka ɗauko shi misali referral code ɗin na wanda ya gayyace ka ɗin. Misali in nawa ne za ka yi amfani da shi sai ka yi. Idan kuma na wani ne ko wani ne ya turo maka bidiyon, misali ga shi zan iya ɗaukar wannan.
Kaga misali kawai kana zuwa danne shi za ka yi, sai ka kwafi haka. In kai kwafi ɗinsa, kawai kana kwafi sai ka koma kai, sai ka koma kai, sai wato misali za ta koma baya amma ba case. Yauwa, sai ka dawo kana zuwa da kai posting ɗinsa, kana posting ɗinsa kawai sai ka danna OK. Kai subhanallah, kai subhanallah kai. Misali da ka yi posting, gashi nan inda aka saka maka update referral ɗin nan, kawai sai ka danna shi. Kana danna shi shikenan. Kana danna shi misali nan ɗin, kana danna nan gurin shikenan, za ka yi updating ɗinsa kawai shikenan, sai ka saka zai ci gaba ya baka dama ka ci gaba da yin misali ka ci gaba da sai ka kunna mining ɗinka. Gashi nan ya sama, sai ka kunna mining ɗin, gashi nan 24 hours. Kaga yanzu ka kunna, ko mu ce mun kunna. To sai ka zo kana so ga section nawa ne ake mining ɗin, gashi nan section uku ne. A misali sai ka taɓa shi haka. In ka taɓa nan ɗin, kaga sun saka maka cewar misali gashi a section 3. Ok, haka in kai KYC level 1 za su buɗe maka section ɗaya, kullum 24 hours za ka kunna sau ɗaya. In kai level 2 za su kunna maka, za su yi maka, za su buɗe maka shi ma section na biyu, kullum za ka kunna sau biyu. In kai KYC level 3 kuma kullum za su, level 3 shine za ka yi trading na abin da ya kai dala 10. To shine za su buɗe maka wannan, ko zai zama to a kullum a duk 24 hours za ka kunna sau uku. To yanzu sai ka daɓa ɓangaren wannan in kana so ka buɗe shi, sai ka zo. To za mu ga cewar idan mun duba USDT nan gurin, ba mu da ko guda ɗaya, ban da USDT ko ɗaya, ban da USDT ko ɗaya. So sai ka duba, kaga bari na yi trading ɗin. To bari yanzu sai mu koma kan Remitano ina, sai mu ga tunda na yi connecting da ita dama, ga Remitano yanzu. To alhamdulillah, ga Remitano mun shigo kan Renec. So sai ka zo sai ka sai dalar ka. To amma tunda ina da dala, bara mu shiga kan wallet ɗita, sai na nuna mana. Za mu ga USDT ina guda 11. To tunda muna da USDT kuma sun ba da damar cewar tura USDT, ka yi transfer ɗin USDT daga Remitano zuwa Coinsavi free ne. To ba tunan ake tura ba, ya ake tura, ya zan yi in tura wannan? To yanzu kana so ka tura, sai ka dawo, sai ka koma kan shi Coinsavi ɗin, kan shi tuna shi na dawo kan shi Coinsavi ɗin, sai ka zo nan gurin da aka saka maka wallet ɗin nan, ko mu gani in sa mana kibiya tukunna. A gashi nan inda aka sa maka wallet, sai ka taɓa kan wallet ɗin. So in ka taɓa kan wallet ɗin, zai zama na cewar gashi kaga an cika maka me, gashi an sa maka nan transfer, nan withdrawal, nan deposit. To sai ka shigo kan transfer ɗin kuma sai ka shigo kan transfer ɗin. Misali na taɓa kan transfer yanzu. In ka zo kan transfer, za mu ga gashi ne na kaga sai suka ce from Remitano to Coinsavi. Kun ga nan shine ɓangaren Remitano ina, gashi nan available balance ɗin da nake ita, ina da dala 11 kamar ya nuna a Remitano. A nan kuma a Coinsavi, in kana so ka tabbatar da kana da ita ko baka ita, sai ka danna wannan kibiyoyin, sai ka kuma da su haka. Kaga yawa, kaga na taɓa su, ya dawo from Coinsavi to Remitano. Kaga a Coinsavi gashi 00, available 0, banda ko guda ɗaya. To sai na ƙara dawo da shi kan Remitano, tunda ina da dala a Remitano, ina da dala 11 a Remitano. To sai ka ga nan sun sa fees zero fees, sai ka danna, sai na danna max. Bari na danna max, bari na danna max. Na ga na danna max, ma'ana zan turo ta daga Remitano ta komo kan Coinsavi. Kaga ga request nan gurin, sai ka danna request ɗin. Gashi nan yana tafiya. Ok, yawa, gashi nan. So kaga gashi ya tafi yana kan pending. Ya ka ce you will receive an email and notification once transfer is complete. To za mu ɗan jira. Gashi ma kaga har ta yi confirming, gashi cikin 'yan sakanni har ta yi confirming, ta taso daga kaga gashi ma kuma can sama in kun duba za ku ga shi email, an mun email da Coinsavi. Gashi ga email ɗin daga nan gurin sun saka fund transfer receive. Kaga har na karɓe ta, kuna ganin gashi ina taɓa shi. To yanzu sai na koma baya, sai ka ɗan Dawo baya, za ku ga cewar gashi yanzu kan Remitano ɗina ya zama 00 ko? Sai mu dawo kan nan, in ka duba kan ya kawo ya zama misali kan Coinsavi ɗin na ya dawo ko a yake from Coinsavi, za ga shi ma ya zama 00 misali. To bara ni koma kan, ok, gashi nan kun ga ya saka misali a ƙasa an sa recent, a gani Remitano to Coinsavi, gashi nan confirming. To yanzu misali abinda zan yi shine bara ne minimizing na koma kan Remitano ɗin na tabbatar da cewar shin ta yawa. Gashi ya dawo kan Remitano, bara na taɓa kan wallet ɗin na ga. Yauwa, sai mu scrolling haka. Kun ga misali gashi USDT ɗin ya zama mai 00, ya zama 00 USDT ɗin. A misali gashi 00. To bara na koma kan shi Coinsavi ɗin, sai na tafi KYC level 3 ɗin. Yauwa, gashi mun dawo, yanzu bara mu tafi KYC level 3. So sai ka danna shi, in ka danna, yauwa, da ka danna yanzu za mu zo sai mu tafi nan gurin, sai ka danna shi ya tafi, ka je ka yi a buɗe maka shi. Ga misali sai ka zo kan nan ɗin da nake sawa, za mu je mu supporting ɗin, mu trading ɗin. To misali za ku gashi yanzu dalar ta hau normal dala ko. To yanzu sai ka zo sai ka ce to me za ka siya ne? In ba Bitcoin za ka siya ba, za ka iya yin wani canjin haka. Misali za ka iya saka, misali bari na sa USDC saboda shine mafi sauƙin, mutum ba zai yi asarar kuɗi ba sosai. USDC ko, gashi nan USDC to dala. To ga misali, to yanzu sai na taɓa shi, kaga sai ka sai USDC to dala. Sai ka in kana buƙata yanzu kawai ga limit order nan, yau shi kenan batun da wasu ma yanzu za su koya limit order. Kawai bari na bar shi market wannan price market. Gashi na mai da shi price market. To sai yanzu sai na saka misali a wake USDC nan, USDT zan saka to USDT. Bari na saka misali a complete guda 11. Kaga zan saka mai buy USDC ɗin, zan siye sa. Kaga sai ka danna buying, na saka adadin dala na dala 11. Yawwa, yau gashi nan sai ka danna buying, gashi nan yana running zai siya. Ka gani order create, ka gani. So har na siya normal yanzu suna ok. Yawwa, bara mu ga sai mun successful. Yawwa, so yawwa, sai mu ɗan an ɗan yi back kaɗan mu ga. Ok, yau mu koma ga ya abin yake. Ok, yawwa. Ok, yawwa, bai gama ba tukunna amma. So yawwa, za mu ɗan jira. Yawwa, gashi kun ga har an buɗe wannan ɗin, kun ga an buɗe level 3 ɗin. Yanzu ya zama na cewar yayi. So abin da yasa aka ɗan samu jinkiri ba su bata gama hawa ba ne. Kun ga sai yanzu gashi a daidai suka turo cewar your order has been filling, ta yi. To tana yin wannan shikenan. Kaga yanzu an buɗe maka wannan da section 3 ɗin. Yanzu kaga kullum zan riƙa kunna mining sau uku. To haka idan kuma kana buƙatar yanzu dalar ka ita ma ka koma, sai ka zo sai ka ƙara misali, sai ka ƙara shiga misali trade ɗin nan. Na shigo trade, sai ka zo sai ka canza shi, misali ka sa USDT, shi kuma sai ka sa USDT to USDT. Kaga yawwa, to USDC ko. To ga misali, yawwa, gashi nan. Kun ga misali gashi nan USDT. Kaga misali in san samu ne ka mutum ya tura dala 11 kenan. A gashi nan shi ma market price, sai ka danna shi misali, sai ka saka tunda ta koma 0.1, ok, sai ka sa 0.46. Bara mu ko za su ba mu a haka ɗin. Sai ka ƙara danna buy ɗin, sai ka danna buy, kaga shi kenan. To ita ma gashi nan create order, mun yi creating ɗin order, yanzu ita ma ta hau normal. So bara mu ga in ta gama kuma za ka iya mai da kuɗin ka Remitano ka normal, shi kenan. Ka gama yanzu, ka gama yake canjin ka kuma ka mai da kuɗin ka.
So sai kuma abu na gaba da ya kamata mu ƙara sani shine, again, na gaba da ya kamata mu ƙara sani shine nan gurin da suka saka maka boosting ɗin nan. Wannan boosting ɗin shi kuma suna maka magana ne yadda za su yi maka boosting ɗin mining ɗin shi ma again. Idan kai trading, kaga shi akalla kai trading wanda ya kai $20, za su yi boosting ɗinsa, kar ka samu a ko a section ɗin ya zama to 0.04. Gashi nan, nan ma shi ma haka da sauransu duka waɗannan. To a wanda yake da dalolinsa yana so ya tara da yawa, za ka iya ta wannan transaction ɗin kaza. Amma ba wannan ba dole ba ne. Wannan za ka ga saboda cajin da za su ɗan riƙa ja zai ɗan jama. Amma in dai ka gama level 3 ɗin, kaga shikenan, fa alhamdu. To wannan shine a taƙaice. Allah ya mana jagora, Allah kuma ya sa mu dace. Yan uwa, muna buƙatar su taya mu da yaɗa wannan bidiyon, kuma su gaya wa wanda suka tura su yi amfani da referral code ɗinsu, ba lallai sai nawa ba. Eh, wannan shine. Sannan yan uwanmu, saboda musulmai ko wance mutanen mu yan arewa su samu su yi su amfana da wannan project ɗin sosai da sosai. Muna wa da fatan alkhairi da fatan nasara. Allah ya shige mana gaba, Allah ya iya mana da iyawarsa. Assalamu alaikum. Mai magana Musa Hassan Yakubu, wanda aka sani da Musa Wali. Ina muku fata alkhairi. Wanda kuma suke baki a tashar mu ta YouTube channel, ya kamata su yi mana subscribing da kuma danna mana alamar ƙararrawa. Ina mana barka da fatan nasara a rayuwa. Assalamu alaikum warahmatullahi.